أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. A wannan zama da muke yi na bayanin hukunce-hukuncen aikin haji, a zaman da ya gabata mun fara magana akan cewa shi wajabcin aikin haji wajabci ne wanda yake na gaugawa. Kana samun hali bana, to bana ka je ka yi. In kuma ka ƙi ka je ka yi, rashin zuwan nan ka saba ma Allah, kuma ana bin ka bashi. Shekara mai zuwa za ka je ka yi shi. Shekara mai zuwa in za ka yi, ba kawai za ka kana magana ne a matsayin sauke farali bana bana, a'a, za ka sauke faralin da ya hau kanka tun bara ba kai ba, bashi kake biya. Saboda haka in ma baka da halin a bana, to kai kana cikin waɗanda za a ce ana bin ku bashin aikin haji. Mun ya gabata cewa mun ce za mu kawo sharuɗan wajabci na haji, hajin musulunci. In muka ce hajin musulunci, shine hajin sauke farali. Ya wajaba ga duk wanda ya cika waɗannan sharuɗan da za mu kawo ya je ya yi aikin haji. Na ɗaya, ya kasance mai hankali ne. Haji bai zama wajibi ga wanda baya da hankali, ba wajibi ba ne ga wanda baya da hankali, ko da ku yana da dukiya. Sharaɗi na biyu, sai ya balaga. Idan mutum bai balaga ba, yaro ne ƙarami, bai wajaba gare shi ya je ya yi aikin haji ba. Amma tambaya, wannan yaron ƙarami da bai balaga ba, to yanzu gashi ya je ya yi aikin haji, bai balaga ba amma yana da hali ya je ya yi, ko iyayen shi sun biya mishi an je ya yi aikin haji da shi, shin ya sauke farali ko bai sauke farali ba? Ɗaya kenan. Sannan kuma aikin hajin nashi ya yi ko bai yi ba? Matakin farko, maganar ya yi ko bai yi ba, in dai ya cika sharuɗa, ya yi duk abin da ake buƙata a aikin hajji, za a ce aikin hajjin shi ya yi, amma kuma bai sauke farali ba. Idan ya balaga, dole ya je ya sauke farali na aikin hajji. Wannan sharaɗi na biyu kenan. Na farko ya zama yana da hankali, na biyu ya zama ya balaga. Sharaɗi na uku shine ya zama yana da istita'a, samun iko, zai iya zuwa ya je ya yi aikin hajji. Istida'a ɗin nan da muke magana, a ce kana da halin zuwa aikin haji, man istata'a ilaihi sabila, wannan istida'a din ta kasu kamar haka. Na ɗaya, ya zama yana da ikon zuwa ya je ya aikin haji ta hanyar dukiya, yana da wadatar da zai je ya aikin haji. Na biyu, al-istida'a al-badaniyya, ya zama a jikin shi yana da iko, yana da lafiya cikakkiya. Na uku, ya zama yana da al-istida'a as-sirriya, ya zama yana da iko a hanya. Ma'ana abin da ake nufi, hanyar lafiya kalau, baya jin tsoron wani abu da zai halaka rayuwar shi a hanya. Na huɗu, sannan ya zama al-istida'a az-zamaniyya, yana da isasshen lokaci wanda zai ishe shi ya je ya aikin haji. Waɗannan su ake ce ma man istata'a ilaihi sabila, kamar yadda muka faɗa a baya cewa za mu kawo su. Kana da iko ta hanyar dukiya, kana da iko ta hanyar lafiyar jiki, kana da iko ta hanyar hanya, kana da aminci a hanya, baka jin tsoron wani abu da zai halaka ka. Sannan abu na huɗu, kana da iko ta hanyar lokaci. A lokacin da ka samu dukiyar, ga lafiyar, hanya ba matsala, lokacin ya zama zai ishe ka har ka je ka yi aikin haji. Waɗannan sharuɗa guda huɗu da muka kawo su ne yanzu za mu ƙara bayani akan su filla-filla. Na ɗaya, da muka ce mutum ya kasance yana da wadata ta dukiya, istiba'a almaliya, samun hali a dukiyance. Me muke nufi da wannan? Shine ya zama yana da azaduwar rahila, guziri da kuma abin da zai hau ya kai shi inda zai je. Ga dukiyar yana da ita, sannan kuma akwai jirgin da zai hau ya kai shi, ko in lokacin da ake tafiya a mota ne, akwai motar da zai hau ta kai shi, ko kuma a jirgin ruwa ne, akwai jirgin da zai hau ya kai shi. To wannan za a ce yana da al-istita'a wacce take da alaka da azadu war rahila, guziri da abin da zai hau. Guzirin nan kuma shine abin tun daga hanya har inda zai je, duk abin da zai ci yana da halin shi. Wannan na ɗaya kenan daga cikin al-istita'a al-maliyya. Abu na biyu, ya zama yana da ma'unat iyalihi muddatis safar, duk wata ɗawainiya ta iyalin shi har ya je ya dawo, yana da damar da zai ɗauke musu, yana da damar da zai ɗauke musu. Saboda lokaci za mu tsaya akan wannan abu na biyu daga cikin istida'a maliyya. In Allah da a zaman mu na gaba za mu ɗora akan bayanin wannan istida'a ɗin na dukiya da muka faɗa, ma'ana samun ikon zuwa aikin haji.
In muka kalli ɓangare na wadata ta dukiya. Za mu ɗora a gaba insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.